Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabin tsira Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A ɗazu mun gabatar muku da shiri na musamman a Alfurqan Wal Huda TV game da izgilanci da ɓatanci da wato wannan mawaƙi mai suna Davido ya yi wa addinin Musulunci. Inda muka gabatar muku da bidiyon sa yana ainihin zaune a saman tarho na masallaci, sannan aka nuna mutane suna sallah, da ƙarshe da suka ji waƙarsa sai suka buge da rawa. Wanda mun faɗi maganganun da mutane suka riƙa faɗi game da wannan bidiyo da manufofin shi mai yi da kuma matsayarsa da matsayar gwamnati da matsayar al'ummar musulmai game da wannan abu. Ba shakka a Najeriya dai a yau, ko in ce daga jiya zuwa yau, babu wani abu da ya ɗauki hankali sama da wannan matsala ta wannan mawaƙi. Babban abin da ya fi tadar da hankalin musulmai bayan bayyanar bidiyon shine taurin kansa, inda ya ƙi yarda ya goge wannan bidiyo. Sanata Shehu Sani yana ɗaya daga cikin waɗanda suka nuna takaicinsu game da wannan bidiyo tare da umartar Davido da ya gaggauta goge wannan bidiyo, kamar da Daily Post ta wallafa cewa Sanata Shehu Sani ya ce offensive video, kamar bidiyo ne na ɓatanci, wato bidiyo ne na ɓatanci, delete, ka goge shi, apologize to Muslims, ka nemi yafiyar al'ummar musulmai, move on, ka gaggauta ko ka hanzarta, Sanata Shehu Sani to Davido. Haka Sanata Shehu Sani ya ainihin gayawa wannan mutum. Ba shakka maganarsa tana da tasiri a matsayinsa na ɗaya daga cikin manya na Najeriya. Kusan zan ce shine mutum na farko da na gani, duk da yake na ji an ce sarkin musulmai, mai alfarma sarkin musulmai, shi ma ya Allah wadai da wannan bidiyo. To alhamdulillah, da ƙarshe dai bidiyo ya shafe wannan bidiyo daga shafinsa na Instagram kamar da na ga sanarwa, kuma na koma shafin ban samu bidiyon ba. Duk da yake watakila ba wannan kiraye-kirayen ne ya fusata Davido ko ya ja hankalin Davido ya kawar da wannan bidiyo ba, ta iya yiwuwa asarar da aka ce ya tafka ne ya sa ya shafe wannan bidiyo, saboda musulmai sun masa ta. Kamar wanda na ga ya wallafa a shafin sa kamar haka, yake cewa "Davido lost 43 million followers", wato Davido ya yi asarar mabiya kimanin mutum miliyan 43 on his Twitter account today, a Twitter sa, after Arewa community unfollowed him, bayan al'ummar arewacin Najeriya sun daina bin sa. Ba shakka idan wannan magana ta tabbata, to musulmi sun taka rawar gani kuma sun yi ƙoƙari sun nuna kishin addinin su, kuma wannan ba ƙaramar asara ba ce. Wataƙila wannan kaɗai shi ne zai sa wannan mawaƙi ya gaggauta ya fi share wannan bidiyo. To kaga yanzu alamu sun nuna cewa in ya tabbata haka ya goge bidiyon kuma an masa wannan tawayen da wannan adadin da muka ambata ko makamancin haka, to alamu sun nuna ƙarshe zai faɗa cikin matsalar da zai nadama da dole zai fito yana neman yafiyar musulmai a lokacin da hakan ba zai masa amfani ba. Amma da ma rashin hankali, manyan ƙasashen kafirci ma na duniya suka wanye yayin da suka ɗauko salon izgili ga addinin Musulunci, ba su kwashe ta da daɗi ba, balle kai kai kaɗai, kai da a ƙasan ma inda kake tutiya Najeriya ɗin kai ba kowa ba ne. Allah Ubangiji ya kyauta. Ya rage na wani abu wanda ban yi magana a kansa ba ɗazu a cikin wancan shirin, shine wasu daga cikin baragurbin musulmai waɗanda suke ɗauko wato ko sallah ko wata ibada daga cikin ibadoji su riƙa yi da sunan comedy don su samu kuɗi. Ana ta tattauna cewa su ne suka buɗe wa masu yin wancan ƙofa. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya taɓa tsokaci akan wannan batu, wato batun ɗaukar sallah a yi wasa da ita ko a yi izgilanci da ita. Yana da muhimmanci mu saka ta. Bayan mun saka wannan magana ta Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, za mu yi biyo baya da wata magana ta Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wacce kamar ka ce yana raye a wannan lokacin abin ya faru sannan ya yi magana.
Ku lura, kowa ya sa ido ya ga yadda wannan al'umma lalacewa ya same mu, yadda aka wayi gari in tashara baina abna'iha maradun, wani mugun ciwo ya yaɗu tsakanin 'ya'yan wannan al'umma. Lalle wannan al'umma ta kamu da wani mugun ciwo, shine ciwon isgili da addini. Tabbas isgili ga addini da waɗanda suke masu addini, ko ka ce tsokana na addini, tsokanan masu addini, ba za ka ƙara gane haka ba sai ka dubi hanyoyi na sadarwa na zamani, kamar ka leƙa TikTok ko ka leƙa Facebook ko ka leƙa Twitter. Duk wanda ya ainihin bugi iska sai ya rubuta maganar da ya ga dama ko ya faɗi maganar da ya ga dama kuma ya watsa duniya, babu abin da ya dame shi. Yara ƙanana suna isgili ga addini, gara-gara masu kwaikwayon malamai da wa'azin malamai, ka ce abun kirki suke yi, tunda dai malamai suke kwaikwayo wajen wa'azinsu.
Amma wasu fa to dai wulaƙanci za ka gani mutum ya fito tibiran yana wa malamin addini wulaƙanci, yana tozarta shi, yana cin fuskarsa. Wani ma ya ga dama ya ɗauko bunsurunsa, yi masa rawani, ya sanya masa alkyabba, yana gwada wa duniya wannan liman kenan. Kaga wannan ba ɗan albarka ba ne, kuma ba yadda za a yi wannan ɗa ya albarka. Duk mutumin da ya iya izgili wa limamin al'umma, malam, idan ga annabi tsaye ba abin da zai hana masa izgili. Domin dai annabi shine imamul mursalina, take ne ma na manzan Allah, shine limamin manzanni, jagoran manzanni. Shi yasa aka ce duk wani limamin da ya tsayu to ya tsayu ne madadin manzan Allah. To kaji duk mun gani a ƙasar nan, a ce maka yau an yi fim, musamman 'yan fim za su yi fim, a ciki abin da suke so su susutar da mutuncin addini da mutuncin malamai. A ce ma an yi mutuwar ƙarya, mutuwa ta ƙarya, wanda annabi ya ce ba abin da ya kai mutuwa wa'azi, amma sai gashi kuma an yi mutuwa amma ta ƙarya. A ɗauko makara ta ƙarya, likafani na ƙarya, masu sallah na ƙarya, limami na ƙarya na wasa. A zo a ce ba abin da za a yi wasa da shi sai sallah, wanda duk wanda sallah ta kwance masa a lahira ya shiga uku saboda matsayin sallah. Amma ita ce abin wasa. Yau ga 'ya'yan masallata za su yi sallah amma ta wasa, sallah ta wasa, sallan ma irin wadda ake cikin tashin hankali, sallah irin ta mutuwa. Liman izo i tsaya, koko wanda suka aje da irin kayan liman ice Allahu akbar, na baya su ma su ce Allahu akbar. Duk wannan wasa ne fa jama'a, ba Allah ake bauta ba. Wai sunan Allah mai girma shine cikin wasa, saboda ƙasar ba a saita mutane ba. Wai Allah ake wasa da Allah. Wato in baka san Allah ba, ba za ka san girman abin da ake faɗi ba. Wai Allah ake wasa da shi. Shi ma wanda ya mutum mutuwar wasa sai ya leƙo ya ga wai me ake yi ne, me ake faɗa, ya ji ana Allahu akbar. Idan ya leƙo ce ai gawa ta tashi, sai liman ifalfala da gudu, limami ya gudu, ina liman, dawo dawo, rawani yana faɗuwa, rawani ba mutunci, babban riga ba mutunci, alkyabba ba mutunci, sallah ba mutunci, addini ya wulaƙanta ya ƙasƙanta. Idan da wani arne ya haka sai mu ce dan arne ne. ‘Ya'yanmu da muka haifa su ke wannan iskancin kuma muna kallon su. Har ma mutum isaka wannan yana kallo shi da matarsa yana kyalkyacewa. Hai balan, an samu arna sun yi mana mummunan aiki, sun kawo mana bara, sun haifan mana da sharri cikin al'umma. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Al'umma ta kamu da ciwo. Ka je ka duba ka ga yadda 'ya'yan musulmi suke wa musulunci isgilanci. Don haka mu isgili ga addini, tsokanan musulunci, ɗan waje ne, tsokana ce ta turawa, tsokana ce ta 'ya'yan waje, kafirai da mushrikai ke tsokanan mu, ko tsokanar daga 'ya'yanmu ta fito. To mu abin dubawa a gurinmu, ciwon isgili ga addini ciwo ne, mugun ciwo. Don babu ciwon da yake lalata musuluncin bawa irin tsokana addini. Babu aikin da yake fata-fata ya yi dugu-dugu da imanin bawa kamar tsokana addini. Babu abin da yake dugu-dugu da addinin bawa kamar irin wannan abubuwa da yau aka ɗauka a matsayin wasa. Don ya ishe ka misali a ce maka tsokana addini fa idan mutum ya yi ba ta bare shi cikin musulunci, sai ta kai shi can wajen musulunci za ta aje, domin 'ya'yan musulunci bai tsokanan musulunci. Eh, to kaji, ɗa ɗan halal ɗan ƙwarai bai tsokana ubansa. A ce mutum ubansa yana gyangyaɗi, yana mai ake cewa ɗangashi. Mutum ubansa yana ɗangashi, tun da ɗan iska ne sai izo yana gwada yadda ubansa yake ɗangashi. Akwai wanda zai yi haka? Eh? Ku gane haɗarin da muke ciki. A ce mutum Allah ya jarabci mahaifinsa da ɗangashi a ƙafa, sai izo yana ɗangashi irin yadda ubansa yake yi, zai yiwu? Ɗan da ya haka kasan ba ɗan ƙwarai ba ne. Kasan ta wuya in ɗan halal ne. Ɗan halal bai kwaikwayon ubansa, bai tsokana.
Suka cikin addinin musulunci ɓangaren ta guda uku ne. Ko dai mutum ya soki doka daga cikin dokokin addinin, ya ambaci sallah ya yi mata dariya, ya yi mata izgili, ya ambaci zakka ya yi mata dariya, hudud da Allah ya shar'anta cikin Alkur'ani mutum ya ɗauka cewa ƙauyanci ne ko wani barbarian abin nan ne hukunci. Irin waɗannan duk ya zama suka cikin addini. Ko mutum ya soki Allah kamar yadda Fafaroma ya yi kwanan nan, Ma'ana ya zargi Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya siffanta shi da siffofi na kazanta. Ko mutum ya soki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin wanda wani arne ya a Denmark. To dukan waɗannan suka ne cikin addini. Idan har kafirai suka warware alƙawarin zaman lafiya tsakaninku da su, kuma suka yi suka cikin addininku, Allah ce to ya saki hannunku, faqatilu a'immatal kufri, ko yaƙi su shugabannin kafirai din, innahum la aymana lahum, ba su da riƙe alƙawari. Ko yaƙe su saboda mai la'allahum yantahun, mai yiwa su daina abin da suke yi na sukan addinin musulunci, na faɗin bakar magana game da addinin musulunci. Amma idan kuka zauna haka to ba za su daina ba, amma in kun yaƙe su ma'ana za su daina kenan. Kaga wannan nauyi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura shi ga dukkan dauloli na musulmai, ga dukkan waɗanda ake kira Islamic countries, wanda yawansu ya kai kusan 50 a duniyan nan.
To a ƙarshe muna roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala ya taimaki musulunci da musulmai, ya kare kafirci da kafirai. Ya Allah, ka bawa addinin mu kariya, ka kare mu daga sharrin masharanta. Ya Allah, ka farkar da jagororin musulunci da malaman addinin musulunci a ƙasarmu da ma sauran ƙasashen musulmi, ka farkar da su daga gafala, ka ɗora su akan kishin addini, ka kuma taimake su akan hakan. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.